Al'ummar ƙasar nan, kowa sai ya saka idanunsa akan harkar tsaro. Muna da matsalar tsaro a ƙasarmu. To, abin da ya shafi harkar tsaro na kowa da kowa ne, naka ne, nawa ne, na kowa da kowa ne, ba maganar siyasa ba. Dole al'umma sai sun saka idanu akan abubuwan da zai cutar da su, musamman sai kun ba wa hukuma haɗin kai domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya.
Bara mu faɗa maka gaskiya tun kafin mala'ikan mutuwa ya damƙi maƙogaranka, ya kai Musa mai sana'a. Sadiq Sani Sadiq ya ƙalubalance ka cewar idan ka isa ka shiga cikin kasuwa ka tallata Tinubu, shine za ka fito kana raina wa mutane hankali. Wannan abin da kai a tunaninka mu dabbobi ne? Sunan wannan abin tallata Tinubu? Idan ka isa, yadda Sadiq Sani Sadiq ya je tsakiyar kasuwa ya ce wa jama'a kar a zaɓi Tinubu saboda Tinubu ya kasa ba da tsaro a Najeriya, saboda 'yan arewa ba sa iya zuwa gonakansu su noma, saboda ana sace 'yan arewa, saboda ana yunwa da fatara a arewa. So a cikin bidiyon ka da kai, kamata yayi ka je tsakiyar kasuwa ka ce Sadiq Sani Sadiq abin da ya faɗa ƙarya yake wa Tinubu. Akwai tsaro a arewacin Najeriya, ba a yunwa da fatara da kunci a arewacin Najeriya, sannan mutane a arewa suna iya zuwa gonakansu su yi noma. Wannan shine abin da ya kamata ka je tsakiyar kasuwa ka faɗa, domin a bidiyon ka na farko da ka tashi za ka yi wa Sadiq Sani Sadiq raddi, cewa kai ya daina taɓa abin da kuke tallatawa, kuma ya ƙalubalance ka ne akan ka je kasuwa in ka isa ka tallata Tinubu. Ba cewa akai ka je ka ce akwai matsalar tsaro a arewa ba. Ai Sadiq shi ma cewa yayi akwai matsalar tsaro a arewa. An gaya maka ko tinkiya aka sa wa hula ta zo tsakiyar kasuwa ta ce wa jama'a akwai matsalar tsaro a arewa, matsalar tsaro ta kowa ce, duk wanda ya ga wani abu ba daidai ba ya gaggauta sanar da hukuma. An gaya ma mutane ba za su ce eh, kin yi gaskiya ba. Magana muke na cewar Tinubu ya kasa ba da tsaro a arewacin Najeriya. Magana muke na cewar Tinubu ya yi failing ɗin 'yan arewa, ana yunwa, ana fatara, an hana mutane fita noma, an hana mutane zama a gidajensu, ana kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba. Cewa muka babu tsaro, saboda haka al'umma kar a zaɓi Tinubu, haka muka faɗa. A tsaya a duba wanda ya cancanta a dangwala mai ƙuri'a. Kuma irin wannan mutumin ba shine wanda ya gama shekaru 8 a wata jam'iyya saboda ba a mulki da shi a wannan ba ya dawo ya ce shi mai gaskiya ne ba zaɓe shi ba. Ƙarya ne. Ba irin waɗannan muke nema ba. Irin waɗanda muke nema mun san su a cikin society ɗinmu, mun san su a cikin unguwanninmu, masu sadaukar da lafiyarsu, ransu, kuɗinsu, dukiyarsu, lokacinsu domin su ƙwato wa 'yan unguwa 'yanci da haƙƙinsu. Ire-iren su muke nema. Ku zaƙulo mana su loko da saƙo, mu tsayar da su, suna so ba sa so, mu siya musu fom, mu dangwala musu ƙuri'a, mu ɗora su akan kujera, da izinin Allah su yi mana adalci. Wannan shine abin da muke faɗi. Ta yani yaɗo wannan bidiyon?